Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.
Dogon Buri kashi na 54. A ƙarshen kashi na 53, ban tsaya ne a inda Aminatu ta zo gida Najeriya, inda iyayenta suka umarce ta da ta je gidan Baba Haladu ta kai musu ziyara sannan ta yi musu gaisuwar Ummi. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Sai da na yi kwanaki 2 muka tafi gidan Baba, ɗauke da alkhairan da na kawo musu gaba ɗayan manyan gidan da yaransu ban cire kowa ba. Na sallama gidan da na yi zaman aure cikin uƙuba tsawon shekaru, amma aka ƙare da yi mini korar kare tamkar ba su taɓa sanin inda na fito ba. Da yake da hantsi muka shiga, duk ilahirin mutanen gidan na nan, in ka ɗauke waɗanda suke aure can wani wuri suna nan. Baba Haladu ya fara jin sallamata domin yana zaune yana gyaran igiyoyin ɗaura icensa. Ya ɗago kai da jin muryata muka yi arba, ya buɗe bakinsa cike da mamaki. Gwaggo Habi ta yi farat ta fito daga ɗaki, muna haɗa ido ta sheƙo da gudu ta kama ni tana faɗin, "Haba, ko cikin bacci ne babu yadda za a yi in kasa gane wannan muryar. Aminatu ho, Aminatu barka da zuwa." Kamar ta yi shela sai fitowa kowa yake yi daga cikin ɗaki. Rabi'a ma a guje ta fito ta cakume ni daidai nan Gwaggo Habi ta sa hannu ta amshi Husaina da na saɓa a kafaɗata yayin da Inna Hassana ke goye da Hassan. Baba Haladu ya yi so suna runguma ta ya ce, "Yanzu ba kwa bari ta zauna ba?" Sai ai murna ce muke yi Baba. Oyoyo Anti Amina, mutanen London sannunku da zuwa, cewar Rabi'a. Ba manya ba har da yara kowa ya gewaye mu suna kallo na sai ka ce ba su taɓa ganina ba. Na tsugunna gaban Baba na gaishe shi cike da ladabi, na juya wajen ƙannensa Yahaya da Sani su ma na gaishe su sannan na gaida Gwaggo Habi da ta kama Hassan ta riƙe gam. Husaina kuma na hannun Rabi'a. Na waiga ban ga Gwaggo Dudu ba, na tambaya shin ina take? Jummai ta yi min nuni da baki, suna cikin ɗaki ita da Hasiya da Jikanya. Sam yanzu ta rage zaman filin tsakar gida. Na share batunta don na san tsegumin abin da na riga na ji za ta yi min. Baba ya to sannan mu fa da haƙurin rashi, Allah ya ji ƙan Ummi. Baba ya girgiza kai cikin jimami, ki bari kawai Aminatu. Har yanzu ban daina zub da hawayen rashin yarinyar nan ba. Ya fara share hawaye da gefen rawaninsa. Ummi ta yi tafiyarta, ta bar mu da kewarta Aminatu, in ji kakarta Gwaggo Habi. Rabi'a ta nisa, ni ko yanzu sai in ji tamkar ta sheƙo tana kirana. Ina jin sautin 'yan muryarta, kai mutuwa akwai yankar ƙauna. Ita ma ta fara ƙwalla. Ganin haka na miƙe tsaye na ce, ni kan zan koma gida. Na ta matso in shigo in yi muku gaisuwa. Kin kyauta, mun kuma gode. Ni dai kamar ki bar min 'yan yaran nan naki Aminatu, Ladi ta furta tana dariya. Idan kina so sai a baki ai, na mayar nima tunda na san wasa ce take yi. Goggo ga tsarabar ku nan, ku yi haƙuri idan kin duba kowa da sunansa a rubuce. Rabi'a ta karanta ta miƙa wa kowa nashi. Ya koma kallon ƙatuwar jakar Ghana da na sa. Ba ɓata lokaci Baba ya buɗe ta da kansa ya zazzage kayan bisa wundi. Sowa da tafi na ji yana tashi, wanda ya tayar da Haruna daga baccin da yake yi, ya fito yana mutsutsuke ido. Wa yake shirin gani illa wacce so da ƙaunarta suka riga suka yi mishi illa kuma babu magani sai haƙuri. Ya tsaya bakin dangarama yana ƙare mata kallo. Wannan wani irin haɗuwa ne Aminatu ta yi haka? Ta zama mace mai tsada, matan manya. Ga ilimi ga naira. Ya kalli rantsatsen lesin da ta sanya yana ɗaukar ido. Ga wani irin ƙamshi da ta baza a tsakar gidansu. Ga ga ga. Idan lissafi zai iya ba zai iya lissafo ɗimbin tarin muhibbar da Allah ya yi mata bayan rabuwarsu ba. Ya saki ajiyar zuciya da ta haifar masa da jin zafi a ƙirjinsa. Kaico, ya tabbata ya yi asara har abada, ya yarda ya amincewa kansa lallai ko darajar direbanta bai kai ba. ‘Yar da yake taƙama yana kurin ya haifa tare da ita, Allah ya gwada mishi iyakarsa ya amshe abin shi, ita kuma ya ba ta har guda biyu. Haruna, hala baka lura mun yi baƙuwa ba ne?
Ka taho ku gaisa, ga Aminatu ba ta yi fushi ba ta shigo yi mana gaisuwa, in ji Baba. Kuma wallahi ba ta zo hannu dunƙule ba, tana nan da alherinta, cewan Yahaya. Gwaggo Dudu ta ji ana batun rabon turame da shaddodi, ta balbalo ta fito ta tsaya kusa da Gwaggo Habi. Ina ganin ta na ce, Gwaggo Dudu, ina batun shiga inda kike in gaishe ki. Ta yi yaƙe, ke dai bari Amina, jikin ne ya yi mini ɗan nauyi. Yanzun nan na ji hayaniyar ta yi yawa na leƙo. Su Jummai da Ladi suka kwashe da dariya suka ce, lokaci na ya yi na zama cikin ƙwaryar ɗaki, Allah ya yi mana magani. Baba ya karɓi bandir ɗin shadda da Rabi'a ta miƙo mishi ta ce, Baba ga naka, in ji Anty Amina. Har hannunsa na kakkarwa, tabɗijan, su dai 'ya'yan albarka haka suke. Ni kika kawo wa wannan Aminatu? Haba baba, ka daina faɗin haka, don Allah. Inna Hassana, amshi Hassan mu tafi kin ji? Yayin da Rabi'a ta bi sauran mazan gidan da nasu, hakan ta miƙa wa su Gwaggo turamen zannuwa. Yara 'yan maza t-shirt, mata 'yan riga irin nasu. Haba gida ya sake kaurewa da sowa. Har dai na fito da kuɗi na miƙa wa Gwaggo Habi, wannan kyauta ce ta daban tsakanina da ita. Kana na miƙa wa Rabi'a wata jakar daban, ga naki na faɗi a taƙaice. Kafin in ci gaba, Allah ya baki ladan riƙon Ummi da kika yi cikin amana da gaskiya. Ya saka miki da wata 'yar. Rabi'a na gode. Ta sa hannu ta amsa tana share ƙwalla. Ni ce da godiyar yadda kika ɗauke ni Anty Amina, Allah ya raya miki zuri'arki. Na lura idan na biye musu za mu yi daɗewar da ban yi niyya ba. To ke Amina har na ji kunya kin zo kin lulluɓe mu da abin arziki. Mu da kika haihu ko ƙwandala ba mu aika gudunmawa ba. Gwaggo Habi ta faɗi tana kwanto kuɗi a hannun zaninta ta ciro 500 ta miƙa wa Inna Hassana. Amshi don Allah baiwar Allah ki riƙa wa 'yan tagwaye kin ji? Na ji daɗin abin da ta yi na ce, to suna godiya Gwaggo, amma kishiyarki kika baiwa ko mai gidan? Mai gidan dai na ba wa toshi. Rabi'a ta matso dab da ni, Anty Amina, ban ga tsarabar Haruna ba fa. Na yi mata murmushi, ku raba naki. Haka dai na gaji na bar gidan Baba Haladu. Na yi niyyar in shiga in fito cikin ƙanƙanin lokaci, amma sai da na yi fiye da awa guda. Na bar su suna murna da yi min addu'a ni da 'ya'yana. Hajiyata da Anty Aliya suna jinjina mini sosai suka ce yadda na yi gidan Baba Haladu ya yi daidai. Na'ila ta ce ta so mu tafi tare ta ga yadda Baba da Gwaggo Dudu za su yi idan sun gan ni, ballantana kuma Haruna. Ni dai na tattara komi na ajiye gefe domin Allah bai kai ni gaba in mayar da kaina baya. Ko ba komi gaba ɗayansu sun cikin wata guda da muka yi a Najeriya mun ziyarci dukkanin inda ya kamata. Kaduna, Cancaɗi, Jareɗi da sauran gidajen 'yan uwa yayin da Uncle ya fara ƙorafin hutu ya ishe mu haka, ya yi kewar mu. Daren da za mu koma Abuja, Na'ila ta sauka lafiya, ta samu 'yarta mace. Ai kuwa na ce wallahi ba ni matsawa nan da can sai an yi bikin suna. Hakan aka yi, taro ya ƙara haɗa 'yan in banda Humaira da Mahmud. Su Amira sun zo suna, kowaccensu ɗauke da yaron ciki. Na kalle su na ce shi kenan, yadda suka yi min rowar bikinsu, haka za su yi min na haihuwa. Allah ya raba ku lafiya. Bayan suna da kwana guda, na tattara kayana na koma Abuja. Muka yi sallama da su Baffa. Da wajen 'yar uwa so mai sa canza salo, lallai kam soyayya ta yi aikin nata akan Haruna. Domin tun bayan zuwan tsohuwar matarsa ya sa dutse ya danna zuciyarsa akan dole. Dan ba sai an gaya masa ba, shi da Aminatu sai gani sai hange, sai ko haɗiyan miyau. Ba zai ko sake cin albarkacin 'yarsa da yake kurin sun haifa ba don ba ta a doron ƙasa. Abu mafi sauƙi gare shi shine ya bi shawarar matarsa da amininsa Ila ya tsunduma neman ilimi. Wani abin kakabi bai tsaya neman ilimin sanin addininsa kaɗai ba, har makarantar yaƙi da jahilci ya shiga. Ya ajiye girman kai a gefe guda ya yi wa kai faɗa. Domin ya gane cewa jahilci ne ya kai sa ya baro tun farko. Da yana da ilimi dole ya san dukkanin haƙƙoƙin aure da yadda Allah ya umarce sa.
Ya zauna da matarsa saɓanin irin rayuwar da yake yi cikin duhun kai da wauta ba. Shi a nashi tunanin da haukar ma wata yaudararriyar zuciyar na gaya masa wai da tun bayan rabuwarsa da Aminatu ya koma makaranta, da ta dawo gare sa. To Haruna, waɗannan tunani da ka yi dai, ka kyautata wa kanka, kuma in har ka daure ka nemi ilimi, ba kowa ka yi wa ba, kanka ka yi wa. Sai dai muna sa ran ta hanyar sanin ya kamata ya sa matarka ta samu sassauci tunda za ka gane haƙƙoƙin auren da suka rataya a kanka. Rabi'a ta duƙufa karatu har an yi musu bikin saukar Alƙur'ani mai girma. A makarantar yaƙi da jahilci ma ta mai da hankalinta sosai, kana ta bi shawarar Aminatu. Ta tsiri sana'o'in hannu kamar su haɗa turaren ɗaki da na bayi, sabulan wanke-wanke har da haɗa man kwakwa tana ɗaurawa a kwalabe tana sayarwa. Su Jummai ma sun ci gaba da zuwa makarantar Islamiyya duk da ba ganewa suke yi sosai ba, sai Rabi'a da Ramatu sun haɗu sun ƙara daddaka musu. Baba Haladu bai rage bala'insa da masifa ba idan an taɓo shi, kuma yana nan da tsatstsauran ra'ayinsa na ba zuwa asibiti dubiya balle ganin likita. Gwaggo Habi da Gwaggo Dudu su ma sun ci gaba da sana'ar sai da dawo. Amma dole ta sa Gwaggo Dudu ta rage kaifin baki da zagin 'ya'yan wasu. Ai daman rashin tunani ne, domin mai baya bai yankan ƙauna. Naƙuda ta taso wa Fauziya jikanyar Gwaggo Dudu. Cikin na da watanni 8 dalilin jiƙon da suke ta danƙara mata tana sha. Ga ta yarinya shekarunta ba su wuce 13 ba. Yarinya ta yi ta gumurzu. Tun suna ɓoyo har al'amari ya ci. Aka yi juyin duniya a kai Fauziya asibiti. Baba Haladu ya kafe cewa bai bari an kai musu haihuwar 'ya'yan halas ba, balle ita da ke shirin haifo musu shege haihuwar tonon silili. Al'amarin zallar tausayi, ita ko rubutun da ake amsowa ma bai bari an karɓo mata ba. Haka yarinyar nan ta wahala, domin Gwaggo Dudu gwamma a ce Fauziya ta mutu tare da ciki su huta da abin faɗi. Mahaifiyarta na ta kuka, su Rabi'a kuwa mamakin rashin tausayi da imani irin na Gwaggo Dudu suke yi. Nan suka shiga addu'o'i Allah ya raba lafiya. Cikin ikon Allah ta haifi wani ɗan mitsitsin jariri da ya zo a mace. Da gani magunguna ne suka kashe shi a ciki. Hakan ya fi wa Gwaggo Dudu da Baba Haladu da uwar 'yar nono fari. Sabili da su yi kunyar duniyar nan gara ta lahira. Allah ka tsare mu da 'ya'yanmu daga shiga miyagun ƙaddarori. Hankalin kakannin Fauziya ya kwanta, ita kuma uwa ta fara aike ana ba wa mijinta haƙuri cewan ya maida ita ɗakinta. Duk ta riga ta gama idda, tuni sai kuwa in zai shiga cikin manemanta. Da ƙyar da zuwan goshi aka ciwo kansa ya amince za a sake ɗaura musu aure amma da sharaɗin cewa yaransa makaranta zai sanya su. Babu su babu tallan kwararo-kwararo. Nan da nan Hasiya ta amince aka biya sadaki aka ɗaura aure. Ta tattara komatsanta da yara ta koma gidan miji, amma fa ta ƙi yarda ta tafi da Fauziya. A ganinsu ita ɗin ta zama musu abin gori da muni a cikin ƙauye. Don haka aka ce ta zauna nan wajen kakanninta da ba ta jin daɗinsu, ba ta ganin dariyarsu sam. Ta zama tamkar mujiya, kullum tana cikin ƙuryar ɗaki ta yi kuka har ta gaji. Rabi'a ta yi wa Haruna da Lawali maganar cewar su zaunar da iyayensu su nuna musu su yi haƙuri da ƙaddarar da ta samu Fauziya. Suka ce babu ruwansu da ita. A London yau da gobe ba ta bar komi ba, idan da rayuwa wata rana sai a kira jariri ango, haka nan a kwana a tashi sai a cimma iyaka. Yau ni Aminatu gani ina jiran sakamakon jarabawar da muka yi na ƙarƙare karatu koyon aikin jinya na tsawon shekaru 3 a birnin London. Kina nan? Muryar Uncle na ji a bayana yana riƙe da hannun Hassan da yake ɗanɗangaza tafiya. Na bi su da kallo ina murmushi tare da taro wa yaro na hannu alamun ya taho gurina. Har ya komo hanya ya juya ya kama ƙafar babansa, shi kuma ya ɗaga shi sama yana mishi wasa. Umma kake tsokana, ba ka da kirki Hassan. Abban nasu ya faɗi yana ɗan lakace mishi hanci. Na ce, laifinka ne uncle. Ka riga ka koya masa ƙiriniya, don haka ya gwammace kuna tare kullum.
Kina kishi ne? Na girgiza kai ina dariya. Allah ya kyauta, bayan Allah ya raba ya ba kowa, ni ma shi ya sa Usaina ke maka ƙiuya. A wannan malalaciya ce, gashi kun shagwaɓa ta ke da Inna Hassana. Zuciyata ta koma kan abin da nake tunani, wato yadda sakamakon jarabawa ta za ta kasance. Ya lura da haka ya ɗan taɓa ni, ki sanya a zuciyarki cewa kin ci jarabawan nan kin gama. Kin gama zama nurse, ba ni da shakku a kan haka wallahi. Na jinjina ƙwarin gwiwar da mijina ya bani, na ce, ai uncle, damuwa dole ne idan ban ci jarabawan nan ba, me zan ce da Hajiya ta da Abba? Kai ɗin da wane ido zan iya sake kallon ka? Bayan duk ɗawainiyarku a kan ganin cikar burina ya ta'allaka. Bayan ku, yaya iyayena da ‘yan uwana za su ji? In ka ɗeba mutane irin su Baba Haladu da suka kashe suka tsare suna jiran su ji abin da zan tsinana a ƙasar Nasarar da aka kawo ni neman ilimi. Bai amsa min da sauri ba sai da ya nemi waje ya zauna tukunna ya ce, ban san ki da karayar zuciya ba, Minat. Da wani ne ya zo ya faɗa min kafin ki furta irin kalaman nan da ba zan taɓa yadda ba. Dalili da matata da ƙarfin zuciya da tawali'u tare da barwa Allah dukkan Idan har misali a ce sakamakon jarabawarki ba ta yi kyau ba, ba na tsammanin Hajiya Rahina da Al'amin za su yi inda sun sanin kashe maƙudan kuɗaɗe a kan karatunki. Zan fi haƙiƙancewa za su ɗauka cewar haka Allah ya ƙaddaro miki. Iyaka su taya ki baƙin ciki, kazalika ‘yan uwa da su baba da kike magana, ki cire batuna. Ni kan domin ko ta daƙiƙa guda ban sanya wa zuciyata cewa hakan zai faru ba. Mind you, na san Ubangiji na iya jarabtar mu da wannan hanyar. Amma ta wani ɓangaren kuma na yi imani mahaliccinmu mai son mu ne. Son da yake yi wa bayinsa ya sa yakan jarabce mu da ƙalubalen rayuwa iri daban-daban, amma ba da nufin zalunci ba, sai wani kyautatawa a gare mu. Ki ƙarfafa zuciyarki tare da tsarkake ta, ki kyautata zatonki, ki kuma yarda da kanki kamar yadda na yarda da ke. Ina mai tabbatar miki, Baba Haladu da duk wani wanda ya kushe mini ke. Miƙewa tsam na yi na runguma mijina mai sona da ƙaunata. Dalili da babu kalmar da zan iya furtawa in nuna masa tsantsan son shi da ya cika ni, ya mamaye min zuciya. Na saki ajiyar zuciya tare da kwantar da kaina lamo a kafaɗarsa, yayin da ya tallaɓo ni da hannu guda. Ɗaya hannun yana riƙe da ɗanmu da yake kallona yana dariya. A hankali na ce, kalamanka sun kwantar mini da hankali tare da haifar mini da nutsuwa mai sona. Allah ya bar mu tare ya zama min wajibi a gare ni in kula da damuwarki 'yar amanata, domin ke ce farin cikin rayuwata. Mu bar wa Allah komai a hannunsa. Ki gani ba zai bar mu mu ji kunya ba. Zuciyata ta rage damuwa, na riga na saduda, na bar wa Allah kamar yadda mijina ya ban shawara. Duk abin da Ubangiji ya yi mai kyau ne a gare mu. Sai dai mu yi hamdala mu ci gaba da salati ga manzon tsira. Cikin walwala nake komai, yarana sun girma babu wanda zai ce iyakar shekarunsu 1.5 a duniya. Saboda ga kulawa ta uba ta kowanne fanni, har ya sa na rinƙa kwatanta kulawar da uncle yake yi da mu da jarumin littafin Anty Saliha mai suna 'Yar Baiwa, wato Mai. Shin ko dai Faruk ɗin Surayya ne? A'a, sai dai ko Abban Lawan ɗin Ma'u. Nan aka bar ni da lalube, amma a haƙiƙa mijina ya zarce waɗannan jaruman, don shi tamkar zaki yake a cikin jeji. Na kira shi ruwan wankin dauɗa. Sakamakon jarabawa ya fito. Hamdan kasiran jama'a, ni Aminatu Allah na fito da kyakkyawan sakamako fiye da zatona wanda ya sa ni kukan murna. Bayan na gabatar da cikakkiyar sujjadar shakur, ina ƙara zub da hawaye da girmama Ubangijina da girman zatinsa da ƙasaitar mulkinsa saboda yana tare da ni cikin kowane al'amarina. Na jaddada salati ga masoyinsa manzon rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na yabi halayensa da sahabbai. Hajiya muka fara kira muka sanar da ita tare da Abba, kana iyayena da su Anty Aliya, sai sauran 'yan uwa. Kowa ya taya ni murna yayin da suka ba da sadakoki Ga mabuƙata, duk cikin godiyar Allah. Hankalinmu ya kwanta, ba ni da sauran zulumin komai. Ubangijina ya cika min babban burina, na samu ilimi mai duk da ban yi karatu fannin da za a ce na kai ƙurewar boko ba. Wato in zan shehin malama, na samu ilimi ta ɓangaren kulawa da lafiyar 'yan adam, wanda in har na tsaya na yi amfani da ilimin da na samu ta hanyar da ta dace, aiki ne da zai kai ni ga samun ɗimbin lada da sakamako. Ta ɓangare ɗaya burin nawa na samun wada. Kuma sai in ce alhamdulillahi, rayuwata ta canza ƙwarai da gaske daga Aminatun gidan Baba Haladu da ta yi zamani cikin matsuwa da baƙin ciki, ƙiyayya da ɗimbin jahilci, zuwa ga gidan El Mu'az inda walwala, kulawa, so da ƙauna, wadata da matuƙar kwanciyar hankali suka zame mini bargon da suke lulluɓe ni dare. Ina iya cewa Allah ya ƙara cika min burina na uku na zama abin alfahari ga mahaifiyata. Ba gare ta kaɗai ba, da ban taɓa sanya shi cikin lissafina ba. Domin a tunanina ba lallai ne ya yaba kowace irin ɗaukaka da na samu ba, balle ya yi alfahari da ni ba. Ashe Ubangiji ba sai ya shirya wanda ba a zato, ya karkatar da wanda ya so, domin ikon nasa ne, gwanin hikima da basira. Ni Aminatu burina ɗaya da ya rage zama abin tunƙaho ga ƙasata, wanda sanin kaina ne hakan ba zai yiwu ba har sai na dawo zama cikin ƙasar tawa sun amfana da ni tukunna. Wannan yana buƙatar aiki tuƙuru da sadaukarwa ga kai. To ya zan samu cikar wannan burin nawa da ya rage yana lilo kuwa? Sanin gaibu sai lillahi, amma ban cire rai ba, in dai ina da rayuwa, numfashi bai ɗauke ba, komai mai yiwuwa ne cikin hukuncin.
A Najeriya, Sokoto birnin Shehu, wanda bai ji tsoron Allah ba ya zama asararre. Baba Sani ya kalli Baba Haladu cikin rashin fahimtar inda zancensa ya dosa, ya ce, "Ka ɓatar da ni, Haladu." Baba Haladu ya gyara zamansa kan bencin da suke a gaban shago. Yadda lokaci yake tuma yana gudu nake batu, Sani. Yanzu ka duba ka gani, yaushe ne aka yi ɗan neman zafi a ce har lokaci ya dawo rana ga ta nan kamar za a dafa mutum. To ai alamun ƙarshen duniya ce ake nuna mana, Haladu. Don ga shi nan kwana ya zama tamkar yini. Da idan aka ce shekara guda, ka duba lokacin da ake ɗauka kafin a cimma shekarar nan. Yanzu kam sai ka ga kamar wata guda aka yi kacal. Allah dai ya sa mu cika da imani. Yana magana yana ƙara sautin rediyonsa daidai lokacin ana faɗakarwa kan cututtukan da ke addaban mutane lokacin zafi. Ana ta gargaɗin jama'a su je a yi musu allurar rigakafin cutar ɗan sanƙarau. Baba Sani ya rage sauti ya ce, "Ikon Allah, ashe har an fara ba da allurar nan, lallai zan yi azama mu je a yi mana ni da Saratu da Hauwa'u." Baba Haladu ya dalla mishi harara, "Za ka fara shiriritar taka ba? Shi kenan daga jin waɗannan masu nema mana jidalin suna surutansu sai ka biye musu? Haladu ho, wai yaushe za ka canza ka fahimci taimako ne jami'an kiwon lafiya ke yi ta hanyar gargaɗinmu da ba mu kariya daga kamuwa daga miyagun cututtuka? Babu wannan ranar, Sani, ina nan a gargajiya na kaji?" Baba Sani ya gyaɗa kai, "To Allah ya kyauta, ni kam babu inda ba ni, inda nufin samun sauƙi nan ni na tsaya." Baba Haladu ya taɓa baki, "Allah ya baka sa'a, tunda baka da fahimta, ko in ce ɗaukar wa rai, in ba don haka ba, waye bai san maganin ciwon ɗan sanƙarau ba da za su ƙirƙiro yaudarar mutane don su raina mana hankali?" Baba Sani ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Haladu nawa, menene maganin ɗan sanƙarau?" Ya miƙe tsaye yana bubbuga babbar rigarsa, "Allah ya sa ka ga Sani, tunda na san abin da ke kawo ciwon, ka tabbata na san maganin shi. Kuma in ba domin da ka ɓata kanka da yadda da batun nasara ba, ko kai da na zuba maka maganinsu yanzu." Baba Sani ya yi dariya, "A'a, ban raina ƙoƙarinka ba, amma na gode, gara dai mu tafi a yi mana rigakafin, ma fi samun kwanciyar hankali." Kai a ciki, in ji Baba Haladu ya juya ya nufi gidansa.
Yana shiga cikin gida ya nufi murhun da ake dahuwar abinci ya nemi langa-langa ya ɗebo haɓɗi mai yawa. Matan gidan na kallonsa suna mamakin me zai yi da haɓɗi yanzu gab da mangariba. Suna kallonsa ya sake fita ƙofar gida ya bi ko'ina ya barbaɗa tokan nan. Sannan ya dawo cikin gida yana faɗin, yauwa yanzu kan na ga ta inda za ta shigo cikin gidana balle a kama min iyali. Malam, kai da wa kuma? Gwaggo Habi ta tambaye shi. Ya ce maganin ciwon ɗan sanƙarau na barbaɗa a ƙofar gida. Sani da Yahaya suka tsinkayi bayanin magajinsu. Sani ya tuntsire da dariya ya ce, Magaji wallahi sake dabara, wannan ba ta yi ba. Yahaya ya ce, wato kai Magaji ba ka taɓa yadda da abin da zamani ya taho da shi. Idan ba haka ba yaushe za ka zuba toka ka ce wai shi ne zai yi mana maganin cutar da ke kashe mutane? Baba Haladu ya yi murmushi ya girgiza kai. Allah ya sa ga ku, to an gaya muku haka kawai ciwon ke shigowa cikin gida? Ya yi ta ɗan neman kashe mutane? Tun muna 'yan samari ake faɗin aljana ce ke yawo gida-gida tana kisa. Daidai irin lokacin nan kuma ba ta da wani maganin da ya wuce tokar da na barbaɗa a waje, shi kaɗai zai hana mata tsallakowa ta shigo mana. Ga zuwa tsawon lokacin da ya ɗauka yana bayaninsa, Haruna ya dawo daga kasuwa. Shi ma ya taras da ana zuba gardama da mahaifinsa kamar kullum. Can Rabi'a ta tsoma bakinta. Baba, ciwon ɗan sanƙarau da kake ji, likitoci na bayani a tafi a yi rigakafi, don ba ƙaramin cuta ne ba, kuma babu ruwan wata aljana, babu abin da ke kawo shi illa rashin samun isasshen iska, kamar dai irin yanayin ɗakunanmu, a ce muna kwanciya ciki babu babbar taga. Ga mu da yawa kwance cikin ɗaki muna shaƙar numfashin juna, to ta nan ne cutar za ta yaɗu tunda ɗaukar ta ake yi. Rufa min baki 'yar ka iya sarkin salo. Halan ke ma aikin asibitin kika koyo irin na Amina da za ki faɗa min zancen wofi. Haruna ya gyara murya, gaskiya ce ta faɗi baba. Kai ar fatan baka taka tokan da na zuba ba, don ko ka taka ka taru ba zan share ba, yauwa. Sani ya ce, ko ni Magaji kwantas babu wanda ya tursasa ka share, iyaka dai gobe da ni da iyalina za mu tafi a yo mana rigakafin. Har da rigakafin ciwon hanta na ji sanarwar za a yi, in ji Ladi. Eh wallahi, kuma fa kyauta ake yin su. To ina laifin gwamnati, wallahi dole mu je a yi mana kam. Jummai ma ta yanke shawara. Gwaggo Habi da Gwaggo Dudu dai na raɓe waje guda yayin da Lawali ma ya ce shi ma ba za a bar shi a baya ba, balle kuma Rabi'a da mijinta. To baba kaɗai ne ya kafe shi fa, Allah ya tsare shi zuwa wajen likita masu koyi da harkar nasara asarar duniya. To baba, za mu gani, Allah dai ya kau da ɓacin rana. Na ce amin am Baba Haladu, wannan tsoho da rikici yake. Idan ya kafe bai ɗaga ƙafafu. Ko domin Allah ya wadatar da shi da lafiya ne, oho, gaskiya da wuya ka ji yana ciwo ko masassara, sai can ba a kan rasa ba take kama shi. Idan ta zo ya addabe ta da sirace da ganyen dalbejiya kuma takan gudu ta ƙyale shi. Wataƙila shi ya sa yake ganin shi fa babu wani ciwo da zai razana shi har a ce ya tafi asibiti. To sai in ce kar Allah ya kawo wannan rana baba. A birnin London muna zaune ni da Inna Hassana muna hirar gida Najeriya. Na kalle ta cikin matuƙar tausayi da jinjina labarinta da ta bani. Na yadda Allah ya kuɓutar da ita daga kisan gillar da 'yan Boko Haram suka yi wa iyalinta a ƙauyen Bama na jihar Borno. Tsabar tausayin bayin Allah da suke cikin taskun rayuwa ya mamaye min zuciya. Na share hawayen da suka gangaro min na ce, wato idan aka nuno sansanin 'yan gudun hijirar nan daga irin halin da suke ciki, wallahi ba na iya bacci Inna Hassana. Sai in rinƙa sa kaina a matsayinsu, balle a nuno irin hare-haren da ake kai wa al'umma Annabi waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Ta gyaɗa kai, don ma ba ki ga yadda aka yi wa iyalina yankan rago ba kenan mamana. Haka take kira na. Ba ko da dare ba, da rana tsaka, na faɗi miki ranar cikina ya dame ni da murɗawa ina ta shiga banɗaki. Shigan da na yi na ƙarshe ina tsugunne na ji ihu da salatin mutanen unguwa. Gaba ɗaya kowa ya rikice sai alamun gudu da haurawa ta katanga wasu ke yi. Na miƙe zumbur a tsorace, ko kafin in fito sun banko ƙofar gidanmu sun shigo.
Wallahi Salati da kakarin alamun fitar rai kawai na ji. Nan na ɗimauce, razana ya hana ni ɗaga ƙafa balle in fito, su kuma Allah ya hana musu duba ko'ina cikin gidan. Daman abu gidan talaka, 'yan ɗakunan ƙwara biyu ne kacal, da shigowarsu da yanka iyalina ba su fi minti 5 ba suka fice abinsu.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.